إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da ƙudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar inda muke roƙon Allah subhanahu ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu wato rana ta 6 ga watan Zulhijja ɗin nan da muke ciki na wannan shekara ta hijiriya 1445, wanda ya yi daidai da 12 ko nike ji ga watan 6 na shekarar miladiya 2024. Muna nan dai a wajen bayyana abubuwan da ya dace mai yanka dabbarsa ta layya ya lura da su. Ya lura da su. A waje su shida ne, jiya mun ambaci guda huɗu, wataƙila waɗansu sun ɗan manta. Na farko, kyautata wa ita wannan dabbar yayin yanka ta, kar a wulaƙanta ta, kar a hana ta abin da take so. Na biyu shine idan dabbar layyan raƙumi ne, to a soke ta a tsaye kuma a naɗe ƙafan gaba na hagu. Na uku, a fuskancar da ita alƙibla, a juyar da ita alƙibla. Na huɗu, ce bismillahi Allahu akbar. Na biyar shine na yau, labudda min inhari dami wa dhalika ablagh ma yakunu bi qat'i alwajadain wa huma irqani ghalidhani muhitani bil hulqumi wal mari. Dole idan mutum zai yanka dabbar, lalle ya yanka ta a inda jinin zai kwarara gaba ɗaya fita daga dabbar, domin ta samu ta yi saurin mutuwa. Shine ba zai yiwu ba sai an yanka waɗansu jijiyoyi da ake cewa wajidain, waɗansu jijiyoyi da suke gefen maƙogoron dabban, ɗaya a nan ɗaya a nan, to sai an yanka su. Suna nan suna da kauri jijiyoyin, suna zagaye kuma a gefen wato maƙogoro. Su ne idan aka yanke su, to shine dabba da yardan Allah za ta mutu, za ta tafi. Amma idan ba a yanka su ba, to sai dabba ta daɗe ba ta mutu ba bayan an yanka ta ɗin, saboda ba su yanku da kyau ba. Wani sa'i dabba ma sai kaga ta tashi ta miƙe tana gudu, sai an kamo ta kuma a yi ta gwagwarmaya da ita, ko kaga ta yi ta karo da bango ko karo da wani go haka. Ita ba ta lahira ba ta duniya. To kaga irin wannan yankan ba a buƙatan shi. Mutum ya tabbata ya yanka dukkan jijiyoyi da ake yankawa tare da maƙogoron, domin jinin ya fita gaba ɗaya. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma an harar dama, duk abin da ya kwarar da jini, wa dhukira smullahi alaihi fakulu, kuma aka ambaci sunan Allah a kai, a ci wannan dabbar. Malam yakun sinnan, matukan ba haƙori ba ne, au zufran, ko kuma ƙumba. Na ga muku da haka Rumawa ko kuma abin nan suke yankansu. Sai kaga an kama dabba haka an sa haƙori ana tsitsinka jijiyoyin, kamar ‘yar kaza haka, zakara haka, ya kaga an kama daidai ‘yan jijiyoyin wuya haka, an kama an jijjiga an tsinka kawai. Waɗansu suna yanka da haƙori. To shine manzo Allah ce matukan ba haƙori ba ne ko irin farcen nan, ya kaga Ruma suna barin farce mai tsawo haka na babban yatsa haka. To in sun zo yanka dabba kawai su kama sai su yi haka kawai da ita su yanka. Manzo Allah ce malam yakun sinnan, matukan ba haƙori ba ne, au zufran. Idan ana so dabba ta yanku da kyau yanda wannan bayani na biyar ɗin ya ce, to sai an yi la'akari da abubuwa guda huɗu. Na farko, wa tamamu zalika bi qat'i arba'ati asha, ana so a yanka abubuwa guda huɗu a maƙogoro, a wuyan dabba. Na farko, alhulqum. Alhulqum shine maƙogoro. A wajen yanka a tabbata an yanka shi. Almari, sannan kuma jijiyoyin da suke tare da wannan maƙogoron.
Sannan na huɗu da na uku, na uku da na huɗu su ne jijiyoyi manya-manyan da suke gefe dama da hagu na maƙogoron, duka a yanka su. Wal hulqum, suka ce hulqum shine wani pipe, kaman pipe yake, shine qasaba. In ka ji an ce qasaba, abu mai kaman pipe haka mai rami, qabasatul hawa, ta nan ne abun nan iska, dabba take shekan iska yake shiganta. Shi yasa idan aka shaƙe wuya iskan ya kasa shiga, ya ga mutu ya mutu. Na'am. Sai wahiya majaran nafas, shine ta inda numfashi ke gudana. Wal mari'u shine majarar ta'am, ɗayan kuma inda abinci ke wucewa, shine almari, jijiyan da take gefe, domin akwai na iska, akwai na abinci. Shi yasa wani sa idan mutum yana ɗan shan ruwa, wataƙila fa wannan ɓangaren doktoci ne, ku yi haƙuri. Ni ma ijtihadi zan yi, in na yi daidai ina da lada biyu, in na yi kuskure ina da lada ɗaya. Shi yasa a abun nan jijiyoyin suna nan guda biyu tare ne, ɗaya na iska da yake gudana, ɗaya kuma na abinci inda yake shiga. To wani sa'in na abincin aka yi kuskure abincin ya shiga na iska, shine zaka ji mutum ya yi tari da ƙarfi, sai ya fitar da abin da ya bi ta wannan iskan za ta fitar da shi, sai ya yi ta tari da ƙarfi. Ko kuwa ruwa aka yi kuskure ya shiga ta wajen, mutum ya kaga ya shaƙe yana ta tari sai ya fidda ruwan duka. Wataƙila haka ne. Ina fata an gane, ba ɓangare na ba ne ba fa, ɓangaren likitoci, kar wani ya biyo ni waje na nemi afuwa. Awa na shida na ƙarshe daga cikin abubuwan da ake so a lura da su wajen yanka, na ƙarshen kenan, ya harumu ala zabihi, an haramta wa mai yanka dabba an yaf'ala bizabihati ma yu'limuha, wato ya mu'amalanci dabba mummunar mu'amala da zai ɗanɗana mata raɗaɗi kafin ranta ya fita, qabla zuhuqi nafsiha. Misali, an yaksira unuqaha, mutum ne ya kwantar da dabba kawai irin yana tana ko tana irin shure-shure, ran shi ya ɓaci kawai ya kama kan ya murɗa kawai ya karya kawai ya yanka, sai ya yanka ta. Ina fata an gane ko? Aw yabda bi salkhiha, ko mutum ya fara feɗe dabba kafin ya yanka ta, ya raba ta da fatanta tana raye. Arna ba abin da ba su yi, to waɗansu suna koyi da dabba, suna koyi da su. Aw qat'u shay'in min a'dha'iha, ko kuma kaga mutum garin buga ta da ƙasa haka, an ɗaure ta, zai buga ta da ƙasa ya shimfiɗa ta, sai ya karya mata baya, ya karya mata baya. Ko kuma a tamke ƙafafuwan da ƙarfi irin 'yan rago ko ɗan tinkiya haka, a tamke ƙafan ya zo ya taka haka kuma ya karya ta. Duka irin waɗannan zaka ga waɗansu abubuwa, wai shi yana gaggawa, dabban ta ƙi natsuwa, sai ta natsu za ka kai ta lahira? In kai ne ba fallewa za ka yi ba? Ina fata an gane. To inna Allah dai katabal ihsana ala kulli shay'in, Allah yana so a kyautata ma kowane abu, kowane abu. Aw qat'u shay'in min a'dha'iha, ko yanka wani abu daga wato gaɓoɓinta, karya shi ko yanka shi qabla an takhruja ruhuha, kafin dabban ta gama shure-shure ran ya fita, ta yi sanyi, he mutu ya fara fiɗa kawai, ko ya fara yanke wani ɓangare nata kawai. Lima fi zalika min ta'dhibil hayawan, wannan yana daga cikin azabtar da dabba, ba a so. Wallahi idan mutum yana kuma sai ya ga sakamakon shi. Mun san wanda ya azabtar da ta azabtar da kyanwa ko ta wanye lafiya, wuta ta shiga, wuta ta shiga, azabtar da kyanwa ta shiga wuta. Wata kuma ta tausaya wa kare, ta nuna jin kai ga kare, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mata zunubanta. Wa ala hadha, bisa wannan, falau shuri'a fi salkhiha thumma taharrakat, idan dabba mutum yana ganin ya gama yanka ta, har ya zo ya fara fiɗa, sai ya ga tana motsi tana shure, to ya fasa fiɗan ya bari sai ta yi sanyi gaba ɗaya, ta yi shiru. Intazara hatta ya tayaqqana mautuha, ya jira sai ya tabbatar da mutuwanta. Wallahu a'lam, Allah Maɗaukakin sarki shine mafi sani.
Ina fata an gane ko? To wannan abin da ya shafi layya kenan. Abin da ya shafi layya dama shi ya rage mana akan wannan. To za mu zo wajen yadda ake so a kasafta naman layyan. Bari mu taɓa wani abu daga idi, ina jin za mu zo ga na biyu. Zabhul udhiyati wa tawzi'uha. Za mu yi bayani yadda ake rarraba naman a layya. Wani ya yi tambaya a nan ya ce zai iya kulle gate ya zauna ya ci kayan shi gaba ɗaya. Na ce haba, a tausaya ma wanda bai yi ba mana. To za mu ji yadda shari'a ta nuna. Taƙaddama ya ce wa yusannu, sunna ce, an sunnanta wa mai yin layya an ya akula min udhiyatihi, ya ci daga naman layyansa. Walau kanat wajibatan bi nadhrin aw ta'yinin wa yahdi lil aqaribi wal jirani. Ko da wannan dabbar ta alkawari ne, alwashi yayi ko alkawari yayi wa Allah, aw ta'yin, ko ya ayyana mai shi wannan wanda ya ayyana domin shi. Wa yahdi lil aqaribi wa yuhdi, sannan kuma ya bawa makusanta, wato makwabta kenan, a yan uwa na jini, yan uwa na jini, ya musu kyauta, ya tsakuro wani abu daga naman ya aika ma wance, ya aika ma wance, ya aika ma wannan. Wal jirani, da makwabta, man uhdiya ilaihi minhu wa man lam yuhdi, musamman sawa'un wani yayi ko bai yi ba, layyan ko bai yi ba, duk ana bayarwa. Shi ɓangaren kyauta, domin layyan kashe uku ake raba ta: wanda za ka ci kai da iyalanka, da wanda za ka bayar sadaka. In ka ji sadaka, to talaka ne mabuƙaci shi ake wa sadaka. In ka ji kyauta kuma, kyauta tana haɗa har ga mawadacin da ya fi ka wadata ma. Za ka iya zuwa tafiya, ka yi tafiya ko umra ko haji, ka sayo agogo ka kawo gwamna in abokinka ne. Kuna abin nan, ka kawo gwamna, ai ya fi ka komai. Amma kyauta yana da nashi tasiri a zuciya na soyayya da ƙaunan juna da ƙarfafa danƙon menene zumunci. Kyauta tana da wannan. Ana ba wa manzo Allah kyauta ya karɓa, amma ba a ba shi sadaka ya karɓa. Kana da ɗan uwa miloniya a gari, za ka iya in za ka zo ka kawo mai kyautar rake ko gyaɗa ko gujiya ya ci, ba wai don bai da kuɗin saya ba ne. Za ka iya kamo kajinka guda uku da ƙwai guda 15, ka haɗa da kajin ka ɗaure a leda ka kama wani. Miloniya ne ya fi ka, shi iya tashi yanka kajin ma zai yanka 100 ma. Amma wannan kyauta ne, kuma za ka ga ya ji daɗi, yana ji daga gida ne, daga karkararsu ne, zai ji daɗin wannan kyautan. Ina fata an gane. Shi kyauta ba wai dole sai mutum talaka ba ne mabuƙaci, a'a, dama shi don a so juna ne, ta hadu ta habu, ku yi riƙa yawaita kyauta za ku so juna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sadaka kam dama mabuƙaci za ka baiwa. Ina fata an gane ko? Yanzu ba za ka je Saudiya ka sayo jallabiya ka ce wa gwamna ga sadaka, Your Excellency, ga wata 'yar sadaka na kawo ma. Zai ji kaman ka yi downgrading nashi, kaman ka rena shi, ko kuma is an insult, haka zai riƙa jin, zai fahimci kalma. Amma idan ka ce ga kyauta, ya ce a a a kai, na gode, na gode, ai wannan wai wai wai, ai da ita zan fita juma'an gobe, zaka ji yana jin daɗi. Ina fata an gane ko? Shugaban ƙasa zai iya kawo muku ziyara, ku bashi kyautan doki, yawa, ko a bashi katon sa, ni waye mai tafiya da su ma oho. To ina fata an gane ko? Za ku iya bashi kyautan sa, ko ku yi rafin ɗin wani abu ku bashi kuma ya karɓa yana jin daɗi. An ba za ka ce shugaban ƙasa mai girma shugaban ƙasa ga sadaka, an haɗa ma sadaka a wannan makarantar, ba a faɗan wannan.
To shi wannan ɗin bawa talaka, saboda Allah ce fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir. Sannan shi kyauta kuma tahadu tahabu, sai ka ci. Malamai suna cewa ba dole ba ne sai ka raba naman uku kashi uku equally, daidai wa daida. A'a, in ma ba a samu daidaito ba dai ana so dai a yaga wani abu wa mabukata fakirai a ba su, shi ma na kyautan a bayar. Na kyautan a bayar. Ina fata an gane. Shi ne ya ce ya ba wa aljiran man ahada ilaihi minhum wa man lam yuhdi. Wani zai iya cikin makwabta ya baka, ya turo ya baka ɗin irin na kyauta, kai ma sai ka ɗauka ka ba daga naka ka bashi, a yi exchanging duka wannan ana ɗaukar shi a matsayin kyauta. Wa ya tasaddaq minha alal fuqara, yayi wa mabukata fakirai sadaka, ya ba su a matsayin sadaka. Qala ta'ala fakulu minha, ku ci ku ji yanda Allah ya rabon naman. Fakulu minha, ku da kuka yi layyan, wa at'imu alba'isa, ku ciyar da alba'is alfaqir, talaka mabukaci sosai ku ciyar da shi. Wal ba'isu shine shadidul hajati, mai tsananin buƙata. Wal faqiru kuma al mu'dimu min al mali, wanda bai da kuɗi. Wa an Aisha radiyallahu anha, an samo hadisi daga Nana Aisha, Allah Ubangiji ya yarda da ita, qalat anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala ya ce, annabi ya ba mu umarni game da naman layya, ya ce kulu, ku ci, waddakhiru, ku aje wani, al-iddikhar, a aje wani, aka ga ana busarwa, ana busar da shi a aje shi. Wa tasaddaqu, ku yi sadaka, ku yi sadaka. Wa qala sallallahu alaihi wasallam kulu, ku ci, wa at'imu, ku ciyar, waddakhiru, ku aje wani. Wanda za a aje ko yau da gobe baƙo ya zo haka za a ɗan mai wani abu, ɗan kyautata miya haka. Wa ya'ti qariban bi tamamihi insha Allah, ya ce in Allah da wannan bayanin na hadisin zai zo kaɗan nan gaba. Wa hadha alhadithu a'ammu min al-awwal, wannan hadisin ya fi na farko gamewa. Li'anna al-it'ama, domin ciyarwa, yashmalu sadaqata 'ala al-fuqara, ya hada da sadaka ga mabukata, wal hadiyya lil aghniya, da ba da kyauta ga mawadata, min al aqaribi, na daga makusanta, yan uwa na jini, wal jirani, da makwabta, wal jirani, da makwabta. Walaysa fil ayati wal hadithaini ta'yinun muqaddaran ma yu'kal. Yawa mala ya ce babu wani dalili a ayan da tace fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir, ko kuma wannan hadisin manzo Allah da ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru, babu wani hujja a ayar ko dalili da ya nuna quantity, yawan abin da zaka ci da yawan abin da zaka bawa, zaka bayar a matsayin sadaka da yawan wanda zaka bayar a matsayin kyauta. Shari'a bata iyakance ba ko ta yi quantifying nashi ta ce ga yawan shi, ta kaddara yawan shi, babu. Wa aktharu ahlil ilmi, sai dai mafiya yawan malaman ilimi, ala annal afdala, su suka ce, suka kawo bayani cewa abin da ya fi an ya akula thulutha, shi mai layya ya ci ɗaya kashi ɗaya bisa uku ragon, one third, one third na ragon. Wa ya tasaddaqu bi thuluthi wa yuhdi a thulutha, ya ba da kyautan da kashi ɗaya cikin uku, wa ya tasaddaqu bi thuluthi, yayi sadaka da sulus. Kun ga an raba naman ragon uku kenan. Wannan wanda zai ci da iyali, wannan na sadaka ga mabukata, wannan na kyauta ga mawadata. Malamai ne, amma babu wannan ƙaddarawan a cikin ayan Alƙur'anin nan da muka ja ko kuma wannan hadisin. An ce dai ku ci, ku yi sadaka, ku yi kyauta. Ku ci, ku yi sadaka, ku yi kyauta. Ina fata an gane ko? To shi yasa idan wani ya ce zai saba wannan ka'idar ta raba shi uku ɗin nan, gida uku ɗin nan, Babu laifi. Amma abin da ake so a samu dai ya ɗan yaga ma mabukatan ya ba su, ko da bai kai one third ba. Haka nan ma waɗanda su ma zai ba da waɗansu sa'a ya kaga mabukatan suna da yawa ƙwarai da gaske, wanda za ka ba kyautan ma suna da yawa. In kai targeting mutum ɗaya biyu shi kenan, babu laifi a wajen na kyautan. Na fata an gane. So malamai ne suka ba da wannan shawaran, suka kawo rabon cewa a raba shi kashi uku. Wa huwa qawlu Ibn Mas'udin, ku duba, yana daga cikin maganar fatawar Ibn Mas'ud wa Ibn Umar radiyallahu anhuma, Allah yarda da su. Wa huwa qawlul Imami Ahmad, na daga cikin fatawan Imamu Ahmad. Wa bihi qala Shafi'i, shine Imamu Shafi'i shi ma ya faɗa. Wal jadidu min madhhabihi, da mazhabarta sabuwa, ya ce akwai wata fatawa sabuwa da Imamu Shafi'i yayi, yana tare da masu ce a raba uku ɗin, amma akwai wata fatawa sabuwa ta mazhabarsa kuma, shine an yaj'alaha nisfaini, ya raba naman layyan kashi biyu, ya akulu nisfan, ya ci rabi, wa ya tasaddaqu bi nisfin, ya yi sadaka da rabi. Liƙaulihi ta'ala, domin Allah ya ce fakulu minha, ku ci daga abun layyanku, wa at'imul ba'is al-faqira, ku ci yadda wato mawadaci mai tsananin buƙata, mai tsananin buƙata, mabukaci mai tsananin buƙata. To kaman a nan sai Imamu Shafi'i ya yi la'akari mutum biyu Allah ya ce ku ci ku yi sadaka kawai, ku ci ku yi sadaka. Waɗansu ne suka shigo da kyautan cikin sadaka, amma shi Imamu Shafi'i yana gani fakulu min ha, ku ci, wa at'imul ba'is al faqir, ku ci yadda mabukaci mai tsananin buƙata. Kaga mutum biyu Allah ya faɗa inda za a sarrafa ta, waje biyu kenan. To shine Imamu Shafi'i yake cewa ka raba ta biyu kawai. In ma ya kama dole he an yankawa mawadacin da za a bashi a matsayin kyauta, ya zamanto cikin rabin, ya zamanto cikin rabin. Allahu alam. Ya ce ƙala fil Mughni, haka ya ce a littafin shi al Mughni libni Qudama, domin littafi ne ummahat, manya-manyan ginshiƙan littattafai ne na fiƙihun mazhabar Shafi'i. Wal amru fi hadha wasu, ya ce gaskiya abun dai yalwatacce ne, duk yanda mutum yayi, duk yanda mutum yayi dai al'amarin an bar shi a buɗe. Amma kar ka riƙe ragon nan gaba ɗaya ko sannan kamar yadda wani ya yi tambaya a nan jiya, zai iya rufe gate, yanka ragon shi ya rufe gate ya cinye kayan shi duka. Na ce a'a, Allah ya ambaci faƙir, wa at'imul ba'isal faqir wa kulu minha wa at'imu, ku ci kuma ku ci yadda mabukata, in ji Allah. Ina fata an gane ko? Cewa wai cewa sai an iyakance nawa za ka ci, nawa za ka yi sadaka da shi, nawa za ka yi kyauta da shi, dole ya kai ka raba ragon uku daidai wa daida, ya ce babu wani nassi, wannan shawara ne na malamai. Imamu Shafi'i ya ce al'amarin kawai a yalwace ne kawai, gashi duk yanda ka yi. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya bana muwafaka. Wa yajuzu an yu'ta al-kafiru li faqrihi, ya halatta a yankowa kafiri da ake maƙwabtaka da shi saboda talaucinsa da bukatan shi, shi ma a bashi. Au qarabatihi, ko kuma kafiri ne amma ɗan uwanka ne na jini, iri yadda ake samun family guda, waɗannan ba musulmai ba, waɗannan musulmai, amma dukkan su aka samu waɗansu uwa ɗaya uba ɗaya suke, waɗansu kuma uba ɗaya suke, amma Allah ya sa waɗansu musulmai ne waɗansu kafirai ne, ana ba ma waɗannan ɗin albarkacin, duk da cewa kafiri ne, albarkacin wannan dangantaka da take tsakani ta jini ana ba shi. Au jiwarihi, ana ba wa kafiri wanda ba musulmi ba saboda albarkacin maƙwabtaka. Ko kuma kaga wani kafiri mabukaci ne sosai, misali wani yana zama can yana fama da facin taya, vulcanizer, yana fama da shi, ko yana sharan titi ya gaji tilis, ga inda yake kullum kana wuce shi, kana iya ɗaukowa ka bashi, Duk da cewa ba makwabcinka ba ne a can ɗin, amma ganin shi da kake kuma ko ka san shi a ofis ɗinku yana aiki. Ka ce mai, "Peter, you come tomorrow." Aha, ko in the evening ko in the morning. Come and see me. Kawai ka bashi. Ina fata an gane. Nan shi abinci, ciyar da manyunwaci, ladan shi baya misaltuwa. Ladan shi baya misaltuwa. Au ta'alifu qalbihi, ko kana ba wanda ba musulmin ba ne, amma don tausasa zuciyan shi ya riƙa ganin musuluncin gashi, nuna masa kyawawan ɗabi'u kamar tallata musuluncin. Idan har manzo Allah ce mu musulmi tsakaninmu da tsakaninmu yawan kyauta yana so mu so juna, mu ƙaunaci juna, to lallai idan kana yi wa kafiri ɗin, akwai ran da zai sauko ya so ka, ya so ɗabi'unka, ya so addininka da makamantansu. Amma in kaga ƙaya ne shi, ƙaya ne, ka ƙyale shi wannan. Ka ƙyale shi. Wanda kake gani yana da soft abin nan mind haka, shine za ka riƙa ɗan bashi haka. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wa yajuzu, sorry, aw ta'alifu qalbihi wa hadha min mahasinil islam. Yawa ka nuna masa kyawun musulunci. Duk yanda kake mu'amalantan wanda ba musulmi ba, in dai kai musulmi ne fa, to babu shakka mu'amalanka a gare shi fa kaman kana tallata masa yanda musulunci yake. Sai dai in wanda ya karanta musulunci ya san yanda musulunci yake, zai san ayyukanka daban, musuluncin daban. Wannan sai ga wanda suka karanta shi suka yi research. Irin turawan yamma ɗin nan da suke ganin musulmi duk inda suka gan shi terrorist ne, suna ganin musulunci ma terrorism ne. To daga baya da suka fara research suna karanta shi, sai suka ga sam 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 abin da ake faɗa game da musulmi ba haka ba ne, game da musulunci ba haka ba ne. Mutum kuma baya zamanto mai laifi maɓarnaci sai a danganta shi a ce haka addinin shi ke. Wannan ba a haka, wannan ba a haka. Ina fata an gane wannan. Yawa, duk inda musulmi ke zamanto ambassador ne mai tallata musuluncin nan. Sai malam ya ce wa yajuzu dikharu luhumil adahi, ya halatta wato a yi ajiyan naman layya, a yi ajiyarsa, a busar da shi, a ajiye shi, ko kuma yanda Allahu alam yanda yake ake ajiye shi a freezer yanzu. Akwai manya-manyan freezer da kaka ana ajiye. Ni ina ganin freezer nama in ya daɗe ya daɗe, sai kaga warin shi ma ya canja, warin shi ma ya canja, sai kaga bai da daɗi sosai. Duk abin da ya zamanto ice ya dankare ya dankare, in ya sace sai kaji ya fita kamanninsa. Allahu alam. In akwai hanyar da ake busar da shi a daɗin nan, ko a freezer ko a menene dai, ya halatta mutum ya yi ajiyan naman layya. An iddikhari wa an akli luhumil adahi ba'da thalathin. Da an hana a aje naman layya ya wuce kwana 3. To amma daga baya aka zo aka shafe wannan hukuncin. In kai layyanka da yawa kana iya aje naman ka kai ta ci watanni da watanni. Fa huwa mansukhun ala qawlil jumhur. An shafe wancan hukuncin da ya hana musulmi ya ajiye nama har sama da kwana 3 bayan layya. Wa yarwi ba'du ahli al-ilmi wa minhum shaykhul islam Ibn Taymiyyah annahu ghayru mansukh. Waɗansu malamai har da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah suna ganin wannan hukuncin ba a shafe shi ba. Bal mata wujidat maja'a hurrima al-iddikhar. Su suna ce duk lokacin da ake fama da yunwa an haramta ajiye nama kawai. An haramta ajiye nama. Ta ya za a yi makwabcinka yana fama da wancan, wannan yana fama, yaushe suka ƙoshiyar ka har kai da za ka ajiye shi? Qala fil insafi wa huwa zahiratun fil quwwa. Wato wannan ra'ayin gaskiya yana da ƙarfi a zahiri. Wa an Salamata ibn al-Akwa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam man dhaha minkum, duk wanda yayi layya daga cikinku, fala yusbihanna ba'da thalithatin wa fi baitihi minhu shay. Kada ya yadda Har a kai kwana 3 a gidan shi a tara akwai ragowar layyan nan, a samu an kakkaɓe shi. Ina fata an gane, Allah jiƙanmu. Ina fata an gane. Ina fata an gane. To wannan dai gaskiya ba wai wajibi ba ne, tilas ba ne. Yace falamma kana al'amul muqbil qalu ya rasul naf'alu kama fa'alna fil amil madi qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da annabi ya faɗi wannan abu a wannan shekara, bayan an yi layya an gama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce bai da duk wanda ya layya kada ya kuskura a samu akwai ragowar layyan nan, naman layyan nan a gidan shi bayan kwana 3. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, baɗi ma in ya zo mu daɗa yi irin abun da muka yi banan. Sai annabi ya ce a kulu, ku ci, wa at'imu, ku ciyar, wa dakhiru, ku ajiye kayanku ila ma sha Allah. Fa inna dhalika al'amu kana fi an-nasi jahdun fa aradtu an ta'inu fiha. Yace dalilin da yasa a wannan shekaran nace muku kar wani naman layyan shi ya wuce kwana 3 a gidan shi, saboda an yi a wannan shekara an yi yunwa ne, an yi yunwa ne, shi yasa ake so a rarraba shi ko ina ya wadata. To amma tunda abun ya ɗauke, manzo Allah ce ku ci abunku, ku ciyar, ku ajiye, ku ajiye. Ina fata an gane ko? Allah Ubangiji ya datar da mu gaba ɗaya. Wala yajuzul istihanatu bi luhumil adahi, baya halatta a riƙa wulaƙanta naman layya, baya halatta. Duk abin da Allah ya baka ni'ima ne, ka girmama ta kuma ka riƙe shi hannu bibbiyu, ka yi appreciate, ka gode wa Allah, kada ka rena wallahi, kada ka rena sam sam. Ina fata an gane. Za ka ga wani kawai ya zo a zuba nama irin an ƙoshi ɗin nan, an ci maiko a zuba nama, kaga ya jagwalgwala shi kawai ya abin nan, an je an zubar. Haka za ka tar. Wani sa'in wani zai ci kaza ya saba cin sai kaga an ɗan yaga, an ɗan yaga, an je an zubar. Ka tauna ƙashi, ka tsotse, ka ƙi, ka siɗe shi duka, sai ka ga mutum kai ya irin ai akwai wadata, me kaza kuma kaza mu ai ba sabon abu ba ne a wajen mu. Saba ne kaga ya caccaki kaza ya ɗan abin nan da makamantansu, an bar shi an je an zubar. Wallahi ba a wulaƙanta ni'ima, ba a wulaƙanta ni'ima. Duk abin da Allah ya baka, a dafa abin da za a iya cinye shi a nan take. Kar a dafa abubuwa 5 a lokaci ɗaya. Domin idan ka je a ina jin a Tibbun Nabawi, littafin nan Prophetic Medication, za ka ga akwai inda na taɓa karanta manzo Allah baya haɗa abubuwa guda uku. Misali soyayyen nama, wannan gashashe, wannan kuma dafaffe. Naman abu ɗaya ne, wannan soyayye, wannan dafaffe, wannan gashashe. Annabi baya haɗa su at the same time. In zai ci, zai ci dafaffen ne kawai. Sauran kuma idan ya zo can an jima, in zai ci sai ya ci gashashen kawai. Amma ba a haɗa abu ɗaya, ka zuba dafaffen, ka zo ka zuba soyayyen, ka zo ka ci gashashe. Shi yasa ake ta mutum ya yi sallah lafiya, amma ya ga kawai cikin kwana biyu ta zawo a kwanci, yaya kawai bai da lafiya kawai. Wani haɗe-haɗen sai ka ga time bomb ne kawai. Ya ci wannan, ya sha kunun aya, ya zo ya haɗa Coca-Cola a kai, can ya sha juice. Tunda an ce kulu washrabu, shi fa komai abun nan, mutum ya hattara da cikin shi, hattara da cikin shi. Wani sa'i abubuwa ba sa haɗuwa. Wani ya zuba waina, ya ci shinkafa mai miya, ya ci jollof, sannan kuma ya ga wani sinasir a can kuma ya ci, sannan a kawo masa ɗan donut da cincin kuma da wani Pepsi ya haɗa. Wallahi ka ga mutum ya wuni a kwance ma mana dab da toilet da ya jiya ne zai kai yana kai kawo, ya kaga sallan ka kawai ka yi shi a kwance kawai, ba ka iya fita ko nan da nan ka ɗan shawagi, ciki kawai ya lalace. To wani sa'i yanda ake attacking ɗin abubuwa haka, to a riƙa ɗan hattara da su, a riƙa hattara da su. In za a ce a riƙa ba da tazara, tazaran awowi kaza.
Ina fata an gane. Kamar yanzu mutum ya ci dafaffiyar masara, yana gama sai a turo mai gashashiya ya ɗora, ya ɗora. Duka irin wannan gaskiya mutum ya riƙa zaɓa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na'am. La yajuzul istihanatu, baya halatta a riƙa wulaƙanta luhumul adahi, naman layya. Aw ramyu shay'in min hafi shawari. Yanzu da kamar mutum zai je haji, aikin haji, irin su Mina ɗin nan, su abin nan, sai ka ga rago gashi nan an yanka shi, an fi an yadda shi. Ga an zuba rago a dustbin haka, kafan shi suna sama. An yanka shi, an yi layya kawai a gefen hanya an zubar da shi. Duka irin wannan bai dace ba. Shi yasa gwamnatin Saudiya take busar da shi, ta yi packaging ɗin shi a kwalaye, tana aika ƙasashe masu mabukata, tana aikawa. Ko irin inda aka yi ambaliya ko aka yi wata annoba, yan gudun hijira su mene, kaga ana aikawa a nan. To shi yasa gwamnatin take so a riƙa shiga wajen mayankanta a yanka. To ne yayyake sai ya saya a gefe kai, sai ya yanka, sai ya sake ya bar ragon a nan. Kaji waje yana ruɓa ma malam, kana tafiya kaga ka taka nama. Ba a son wulaƙanta shi. Na'am. Auren shay'in min hafi shaware, ka gani, ko jefar da wani ɓangare na nama a layi kawai, bi hujjati mashaqqati tanzifihi, a bal da saboda kawai wai abun nan akwai wahalan aikin shi. Bal min tamami shukriha al-istifadatu minha kulliha, yana daga cikin kamalan godiya ga Allah ka amfana da dukkan rago da ka yanka ko dabbar da ka yanka ta kowane ɓangarenta, kar a zubar da wani ɓangare kawai. Kamar a Saudiya za ka ga in suka yanka dabba sukan kwashe kayan cikin su zubar, su zubarwa suke da tumbin da kayan ciki haka. Idan suka zaƙula ka ga sun zubar. Haka ga 'yan karnuka karnuka su mage nan ake ta kaji waje yana wari ma malam. To ina jin su kwata-kwata kayan cikin nan ba su cika amfani da shi ba, ba su cika amfani da shi ba. Haka nan kai da kafa na kaza ɗin nan banzata suna dafa ko su gasa ba. Kai da kafa duk zubarwa ake, duk zubarwa ake. To kaga yana da kyau duk a ci, har hanjin kajin da abin nan ɗin shi, har hanjin kajin da abin nan. Za ka ga yara da in an yanka kaza kafin a feɗe kwa ya zaɓi wannan shine mai wannan mai kundun nan, wannan shine mai hanta, wannan shi zai tatse hanjin kaga an ɗan soka a tsinke haka. Abu hayaki ya buɗe shi, kaga yaro ya ci kai tun kafin ma abu nan kaza ta nuna, shi ma ya aje a yi ta fama da magani. Allah Ubangiji mana muwafaka. Aw ita'uha man yastafidu minha walau kallafa dhalika juhudan. Mutum idan ya ga kaza da kaza ba zai ci ba, ya ɗauka ya ba wa mai amfani da shi ya ci. A amfana da kowane ɓangare na naman nan, kar a zubar da wani ɓangare. Kar ka ce kai to ni tatse hanji, wani wai wanke tumbi, ni ina nake da time. He kaga kawai an ɗauki tumbi da hanji an je an zubar, an sa shi a dustbin kawai. Wai shi ai akwai wahala, akwai. Ka ba ma wani ka gani, ka ba ma wani. Ina fata an gane. Wa idza dhabaha al-insanu udhiyatahu falahu an yaqussa azfarahu. To daga nan ne idan mutum ya yanka abun layyan shi, to nan ne he ya koma ya yanka farcen shi da da aka ce kada ya yanka, ya aske gashin jikin shi na hammata da mara da makamantansu, ya aske na gashin baki banda gemu, banda gemu. Inda da aka hana shi ya aske ko ya yanka a kaifan shi, yanzu bayan ya yanka abun layyan shi sai ya je ya kwashe su ya yanka su. Kaga yana nuna kenan a haka za a je masallacin idi, sai an da an yankan mutum yake cire farcensa da abin nan askewa. Ya ce wa ya akhuza sha'ara alladhi yajuzu akhzuhu walau kana lahu udhiyatu ghayriha. Wa amma lihiyatu, amma gemu, fala yajuzu halquha, ita dama ba a aske ta la kafin layya la bayan layya. Wa minan nasi Mala ya ce daga cikin mutane akwai man idza dhaha halaka lihiyatahu. Idan ya layya kuma ya zo ya girbe sunnan manzon Allah. To me aka yi kenan? Nan ka tsaye da sunna, nan ka girbe wata. Wa tashabbuhum bil kuffari. Sai kaga a sorry, wa dhalika wa minhum man yahliquha qabla al khuruj ila salat. Akwai wanda yake aske gemu ma kafin a fita sallan idi. Zai yi wanka tsab, wai yayi gyara jikin shi tsab, ya hada da gemu fez, ya kankare, ya fito wai idi tsab. Wa fi dhalika thalathu mukhalafat. Wajen yin haka an saba wa sunna ta fuska guda uku. Na farko, alhalqu nafsu, askin shi karan kansa laifi ne. Fa innahu mukhalafatun sarihatun li amrihi sallallahu alaihi wasallam bi i'fa'iha. Wato saba wa sunnan manzon Allah ƙarara ne da ya ce a raya gemu, a bar gemu ya fito ya yabanya ya tafi. Sannan wa tashabbuhun bil kuffari, musulmi ya riƙa aska gemun shi kaman ceceniya ne da kafirai. Wa bin nisa'i, da mata. Wa bin nisa'i, da mata. Wa taghyirun li khalqillah, kuma saba wa halittan Allah ne, jirkita halittan Allah. Shi ya halicce ka ya fito da shi, kai kuma ka ce ba zai zauna ba, ba zai zauna ba. Allah ya turo shi ka gille, ya turo shi ka gille, kaman fada ake battling. Alladhi fihi ta'atun lishaitani, kaga yi wa shaitan da'a ne. Dama Allah ya ce la'anahu Allah ko wa qala la'attakhidhanna min ibadika nasiban mafrudan wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Dama Allah shaidan ya rantse sai ya sa ‘ya'yan annabi Adam sun canja wa Allah halittar Allah. Yanda Allah yake so a bar abu sai sun hana. Na biyu, at-tazyinu lil eid bi ma'siyatillah. Kai wai kai ado ta hanyar sabawa Allah zaka fita idi. Sai kai ado kuma ta hanyar sabawa Allah, shine aske gemu. Na uku, na ƙarshe, tahrimu akhdhi ash-sha'ri qabla dhabhi al-udhiya. Sannan kuma wanda ya yanka kafin ya yanka layyan shi, to shi ma ya saba. Ana son yanka farcen da gashi ya zamanto bayan an yanka layya ne, bayan an yanka layya. To wannan shine da yardan Allah subhanahu ta'ala inda za mu tsaya. Gobe za mu yi bayanin yadda kuma za a mu'amalanci juna a ranar idi, yadda za a gaida juna, yadda in an haɗu me za a yi, ziyarce-ziyarcewa za a fara ziyarta, ya ake ziyaran, abubuwa kuma na kamanceceniya da kafirai. Kaga wani ya yi ɗinki irin na kafirai, mata ma sun yi shiga irin na kafirai, ko kuma maza su yi shiga wani shiga irin na mata, ko vice versa, su ma matan su yi shiga irin na binnan. Kaga mace ta sa jeans, ita ma ta sa facing cap kawai, ita ma ta fito tun da ranar idi ne za a cashi. Duk he kaga ta sa kayan maza. Su kuma mazan he kaga matasa an sa wata sarƙa, shi ma ana haskawa, an yi wani irin aski, an ɗaura ɗayar gele tutan America, ‘yar handkerchief kamar ɗan kwali ta ɗaga haka na tutan America. Za a je ya mutsi kenan in kaga irin waɗannan. Duk irin waɗannan mutum ya kiyaye su. Ban tashabbaha bi qaumin fa huwa min. Wallahi annabi ce wanda yake shiga irin na mutane, yake ɗabi'antuwa da ɗabi'un waɗansu mutane, to wallahi da su za a ta da shi gobe kiyama, da su za a ta da shi gobe kiyama. Domin gaɓoɓi ba sa fara aiwatar da abu, su riƙa implementing ɗin abu a zahiri, sai abun ya samu karɓuwa a zuciya, ya zauna, ya zauna, ya zauna, sai kaga kuma gaɓoɓi sun fara bayyana shi, sun fara bayyana shi. To Allah Ubangiji ya tsare mu, Allah kare mu. So da yardan Allah nan za mu tsaya, abin da ya sauƙaƙa kenan insha Allah.